بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa masu bibiyan mu a daidai wannan lokaci, masu kallo da masu saurare, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Alhamdulillah, a yau ma dai kamar koyaushe muna tare da manya-manyan shugabanni, manya-manyan jagorori, al'imam a Sheikh Abul Fatihi Imam Anwar da al'imam a Sheikh Muhammadu Junaid Imam Irfan da Maulana a Sheikh Muhammadu Nasir Nasir Sunna. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan umsiya wadda ita ce zama na 12. Jiya umsiyar mu ta shafi magana akan sufofi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama khalqiyan. Yau za mu yi magana akan sufofi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama khulqiyan. Abinda za mu yi magana yau akan shi abu ne mai girma, in ji Allah, wa innaka la'ala khuliqin azim. Teku ne da ba za ka iya shiga shi ka iya nutso ma a cikin shi balle a ce ka ƙure shi, amma ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu. Dan haka yau za mu jiyar da kunnuwan mu daɗi, mu ƙara faranta wa zukatanmu da ambatan ɗabi'u da halayen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Al'umma, maudu'in mu na yau maudu'i ne mai matuƙar matuƙar muhimmanci, tare da cewa dukkan maudu'at da muka tattauna ma masu muhimmanci ne, amma mafi abin da nake so in nabahar da masu sauraron mu da mu kanmu shine tunda za mu yi magana akan ɗabi'u da halayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to babban fa abin da muke so bayan an karanta mana ɗabi'u da halayen manzan Allah, mun ji, kunnuwanmu sun ji, zukatanmu sun yi fari, mun yi nishaɗi, mun ji daɗi, to akwai kuma abin da ake so shine mu biyo baya da koyi da aikatawa. Ku sani kyawawan ɗabi'u su ne ƙarshen manufa cikin aiko da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda faɗa, innama bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq, an aiko ni dan in cika kyawawan ɗabi'u. Idan ka lura duk abubuwan da aka aiko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shi na ibada, zaka iske wasu annabawa ma duk sun yi wannan. In ana maganar addinin musulunci, duk annabawa ma addinin musulunci suka yi. In aka ce za a shiga misalai suna nan da yawa. Am kuntum shuhada isa dara Yaqub al maut qalbanihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'il Isaka ko ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. Annabi Musa, ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin. Annabi Isa, qala al hawariyuna nahnu ansarullah amanna billahi wa shahid bi anna muslimun. Haka dai duka maganar bautawa Allah da tauhidi, dukkaninsu annabawa sun yi kira zuwa ga tauhidi. Maganan sallah sun yi kira zuwa ga sallah. Haka manzo Allah sai ce to duk abin da na zo, inna ma bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq. Saboda haka yau maudu'in mu maudu'i ne mai faɗi ƙwarai, ba lokacin da za a yi wani dogon takdimi akai. Dan haka zan fara da hannun dama na, ko da yake mai kallo zai ɗauka hagu ne, ku yi haƙuri, selfie ne. Zan fara da hannun dama na, dan a irin haka ne aka ce wai wasu suna shan ruwa da hannun hagu ko ba tare da an gane ba. Hannun dama na shine al-imam al-Sheikh Abul Fatihi, kuma farawa da hannun dama shi ma sunna ne daga sunnonin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu at-tayammunu fi kulli ahwalihi sallallahu alaihi wasallam. To dan haka za mu fara da Sheikh Abul Fatihi. Maulana, yanzu magana zuwa gare ku, sai ku shayar da mu daga ɗabi'u da halayen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. الحمد لله. رئيس الجلسة Sheikh Munir, Sheikh Adam Koza, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sharrafa mu da shi a 'yan waɗannan kwanaki, ya zama na muna ta kwankwada daga cikin irin abin da Allah ya yi masa fai'insa, ya kwararo masa da faidinsa gaba ɗaya a wannan umsiya na zama na 12, wanda muke magana koyaushe akan ganin girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mabiyinsa wanda yake kusa da shi, Imamu Ta'ifa, a Sheikh Imam Junaidu Abubakar, wanda jiya shi ya yi mana wannan ri'asa na jilsa da muka yi. Sannan a Sheikh Muhammadin Nasir an Nigeria, abokin a Sheikh Nasiruddin Albani, wanda kullum kana tambaya kawai kai abu ɗaya kake tambaya, malaminsa ba na biyu dududu, wallahi tallahi a malaminsa muke tambaya, kai haƙuri.
Kafin a ilimin hadisi a bashi
Kafin a ilimin hadisi a ba shawara kawai, duk ba wani dududu da hayaniya da za a yi mana. To alhamdulillah yan uwa, yau muna son, kamar yadda kuka sani, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana da wato sifofi guda biyu manya-manya: sifar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na halaye, sifofin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na halitta. Jiya mafi yawancin mu mun dan taba maganganu kaɗan a cikin abin da ya shafi sifofin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akan abin da ya shafi sifofinsa na halitta. Faqad kana khairul khalqi fakhman mufakhaman wa za haibatin wal mashyu fihi taqallu'u, har irin su wa anjalu ainin ahdabu shafri wasi'un jabinu rasulillahi wal khulqu awsa'u. To har irin su wa hamatuhu uzma ko lisharin tarajjulin wa khafidu tarfin sakitun fawa yakshau. To har zuwa kan irin su kuma halayensa na wa ahlamu khalqillahi a'dalu khalqihi ko bal minan nasi ashja'u wa ahlamu khalqillahi. Duk cikin halittun Allah babu wanda yake da tausayi da haƙuri da jin kai irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka duk cikin halittu babu wanda yake zamanto a adalul khalqi irin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi daga cikin halayensa, Maulana Shehu Ibrahim ya ce minan nasi askha, in kana neman sakhi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zama na Annabi yana bayarwa yana bayarwa, bal minan nasi ashja'u, in kuma an je wajen filin gamuwa da mazaje, manzo Allah ya fi kowa jarumta. Wannan yanda Maulan Mushehu radiyallahu ta'ala anhu ya faɗi wannan abun, wa ahlamu khalqillahi, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kasance dukkan cikin halittu ba wanda ya kai shi haƙuri. Annabi yana faɗa yana cewa an wato duk abin da yayi, yana cewa wato an cutar da mutane da yawa, an cutar da annabawan Allah, amma babu wanda aka cutar da shi sama da ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har lokacin da mutanensa ya zamana irin haƙuri na manzon Allah, lokacin da ya zamana Makka ta ɗan yi kunci, amul huzni da ake faɗa, sai da tuna Khadija ta rasu, sayyidina Abu Talib radiyallahu anhu shi ma ya rasu. Manzo Allah da ya zama na Maka ta yi masa kunci, Annabi sai ya ce to bari ya tafi Da'ifa domin ya je ya gani ko zai samu waɗanda za su amshi wannan da'awan nasa sallallahu alaihi wasallam. Ya zama na an samu wasu wadda ba su, wanda rashin albarka ya mamaye su, ya zama na sun jefi manzon Allah, sun haɗa shi da gauga'u na yara da sauransu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya dawo yana hanya, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce to ga mala'ika na duwatsu an sahale maka, ka yi masa umarni ya yi duk abin da zai yi da waɗannan mutanen. Sheikh Munir ya je Ɗaif, ya ga yanayin yadda take da yanayin duwatsu. Wannan duwatsun su aka so da manzo Allah ya so da wannan duwatsun ne za su nike mutanen gurin. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai wata addu'a mai ban mamaki saboda yanayin haƙurinsa, sai ya ce Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shirye mutane na domin ba su san haƙiƙanin waye ni ba. A nan manzo Allah sai ya abu biyu. Na farko ya yi musu addu'an shiriya, sannan kuma Annabi duk da su sun kyamace shi, amma sai shi ya ƙi rabu da su, sai ya ce Allahumma hadi qaumi, sai ya jingina su zuwa gare shi sallallahu alaihi wasallam saboda rahamarsa. To daga nan ne da ya zama da mutanen ƙasa da mutanen wanda suka ƙi imani da shi, sai Allah ya ce to idan ƙasa sun ƙi hafawa da kai, bari mu buɗe maka sama. Lokacin ne yana komawa sai aka ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'u.
Barakna hawlahu linuriyahu min ayatina.
Allah ya ji abin da suka maka, albasiru ya gani.
Albasir.
Dan haka manzo Allah zo, sama tana maraba da kai sallallahu alaihi wasallam. Sai zamana.
Wa ahlamu khalqillahi kenan. Sannan a adalu khalqihi sallallahu alaihi wasallam. In kana neman mai adalci, babu irin manzo Allah. Wani sahabin manzo Allah wata rana ya zo zai taho, zai yi hijira, zai tafi Madina. Sai ya zama na kafiran Maka sun ritsa shi. Sai ya ce musu, to ga dukkan dukiyana na baku, amma ku banni na yi hijira in koma Madina. Suka ce ba zai yi ba. Sai ya ce musu, to ku yi haƙuri, na yi muku alkawari duk ran da Muhammadu zai yaƙe ku, ba za a yaƙe ni ba, za a yaƙe ku tare da ni ba. Sai ya tafi. Da ya tafi kuwa suka bar shi ya tafi, ya je ga Annabi. Annabi ya ce, ya aka yi kayo hijira ka zo? Ya ce, ya Rasulullah, ga sharaɗi biyu da muka yi da su, na ba su dukkan dukiya na, sannan na musu alkawarin cewan ba zan yaƙe su tare da kai ba. Manzo Allah sai ya ce, to ka kyauta, shikenan. Wata rana ana Madina sai aka bige kugen yaƙi, za a je a yi yaƙi. Da aka buga za a je a yi yaƙi, za a faro kawai sai wannan sahabi sai ya fito. Manzo Allah sai ya ce, ba ka musu alkawari ba, ka koma, ka koma, ka koma. Annabi ya ce ka musu alkawari, ka koma. Shine a adalu khalqihi minan nasi askha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sakhi ne. Akwai kyautan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi wa mutum, mutum har ya dimauce, yanda yi wa wani wanda ya rako shi lokacin da aka yi fathu Makka, an yi yaƙin Hunainu, Hawazin kenan. Da ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dubi wasu dabbobi da suke tsakanin duwatsu, manzo Allah ya bashi. Ya kada yana ganin kaman ba da gaske manzo Allah yake ba, wasu dabbobi sun tsara hanya. Nan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara ce masa hada da su. Da kyautan ta ruɗa shi sai ya shiga Makka yana cewa, aslimu, aslimu, fa inna Muhammadan yu'ti ada man la yakhsha al-faqra. Ku musulunta, ku musulunta, ga manzo Allah yana ba da kyauta irin kyautan wanda baya jin tsoron talauci, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine wata rana Sayyidina Umaru yana zaune da Sayyidina Bilalu suna zaune, ga manzo Allah tsakiya. Wani sai ya zo ya ce yana roƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah bayi da shi, sai ya ce wa mutumin, ibta alayya, je ka ci bashi zan biya. Saboda shi manzo Allah ba a taba zuwa an ce masa ba ni ya ce a'a ba. Shi a cikin kalmomin kamusin kalmomin manzon Allah babu la. Guri ɗaya ne la take fitowa bakin manzon Allah in yana so ya kore wa Allah kishiya, la ilaha illallah. To wannan la za ta zo, ko ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Shine ma qala la qattu illa fi tashahhudihi, laula tashahhudu kanat la'uhu na'am, sallallahu alaihi wasallam. Bai taba cewa la ba sai in je ce ashhadu an la ilaha illallah. Da ba dan ashhadu an la ilaha illallah ba, da la din Annabi koyaushe na'am ne. To da ya ce wannan mutumin ibta alayya, je ka ci bashi, sai Sayyidina Umaru ya ce, ma kallafaka Allahu ma la tudiq ya Rasulullah, Allah bai dora maka abin da ba za ka iya ba. Manzo Allah sai aka ga Annabi yayi fushi, ya sunkuyar da kai, sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Bilal da ya lura da haka sai ga manzo Allah wata magana, sai ya ce, anfiq wala takhsha min dhil arshi iqlalan. Ya Rasulullahi, kai ta ciyarwa, kar ka ji tsoron talauci, kar ka ji tsoron Allah zai talauta ka. Sai aka ce fasurriya, sai aka ga manzo Allah fiskarsa tana haske, yana murmushi. Sai ya kalli Sayyidina Umaru ya ce, bi hadha umirtu, to da wannan aka umarce ni. Sahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarkacinsa, Allah ya ba mu daga cikin kyautansa, sallallahu alaihi wasallam.
Maulana, Allah ya saka da alkhairi. A tare da cewa lokaci ya ƙure kuma lokacinmu yau kaɗan ne sosai, ba da uzurori, amma duk da kasancewa ta ra'isul jalsa, ni ma sai na yi dauri na kafin in miƙa ma Sheikh Junaid. Fage ne mai faɗi da haka Sheikh Junaid.
اليوم يكون دورك كما شئت.
Allah da yadda na so ko.
Al-yawmu yawmuka.
Masha Allah.
Tijanu Tijani.
Alhamdulillahi, akwai wani baitin Shehu radiyallahu anhu a cikin Abarkun Bada ɗin nan wanda nake so zan magana akan shi. Akwai ma wasu dalilai da yasa nake so in magana akai. Shine walam yatawarra an halalin walau hala wala tulfihi fi ghalibil waqti yashba'u, walam tulfihi fi ghalibil waqti yashba'u. Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama lam yatawarra an halalin, baya tsantseni daga abu inda aka ce wannan abin halal ne, walau hala, duk yadda wannan abin yayi daɗi, duk yadda yayi daɗi. To wannan gabar abin da yasa zan magana akan ta da yawa, akwai abin da mutane suke ɗauka kaza zuhudu ne, don haka idan an ce mutum zahidi ne sai an gan shi cikin tsummokara, sai an gan shi cikin taƙashuf. Ya kamata mutane tunanin su ya canja akan wannan. Shi yasa Shehu radiyallahu anhu ce sinna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama lam yatawarra an halalin. Shi yasa ana cewa Alkyabbar da sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya shigo da ita fatuhu Makkata, ana kiyasin kuɗinta da ya kai dinari 500. Dinari 500 miliyoyin kuɗi ne. Amma menene ya kamata al'umma su kula? Abinda ake so al'umma su kula shine duk abinda za ka yi ta'amuli da shi a cikin rayuwanka, ka mai da shi halal. Idan ya zama halal, duk yawan shi karka damu. Shine abin da wannan baiti yake son nuna mana. Kuma kar ka ɗauka cewa ka samu dama ka yi rafahiyya a cikin rayuwa, matuƙar abin da ka samo halal ne, to kar ka damu. Sunna ce daga sunnonin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma har manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutum cikin tsummo kara, sai aka bashi labari mawadaci ne. Annabi ya ce masa, a ai ba haka ake rayuwa ba. Idza ataka Allahu malan falyura atharu ni'matillahi alaik.
Allah.
In Allah ya baka wadata, ya kamata a ga gurbin wannan ni'imar ta Allah a kanka. To abin da yasa nake magana akan wannan, abin da ake so ga musulmi yayi koyi a cikin ɗabi'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, da abincin shi da suturar shi da komai shi, ya ƙoƙari ya mai da shi halal. In ya zama halal to shikenan. To amma a hakan kuma sai shi wace walam tulfihi fi ghalibil waqti shibau. A haka kuma sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama a da wahala ba za ka same shi a mafi yawan lokuta ba yana cin abinci yana take ciki yana ƙoshi. Wannan kuma yana nuna cewa daga sunnoni da ɗabi'u da halayen manzo Allah sallallahu alaihi da ya kamata mu ɗauka shine mu karanta ciye-ciye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya matsa wa ciki to ya zama ya raba shi uku, ya sa sulusi li ta'amihi wa sulusun li sharabihi wa sulusun li nafasihi.
Fa in kana la mahalata fa sulusul li ta'amihi.
Ya zama sulusun cikinka abinci, sulusun cikinka abin sha, sulusun cikinka numfashi. Ana ce babu, manzo Allah sallallahu alaihi babu wani mazubi wanda ake cikawa mafi sharri a ce mazubin da ya cika ya zama sharri, dan kowane mazubi za a so ya cika, amma akwai mazubin da shi kam in ka cika shi sharri ne, shine ciki. A wannan gabar abin da zan kara akai shine bayanai na ba su fito fili, amma ina zaton akwai waɗanda za su fahimci me nake son isa zuwa gare shi. Akwai abin da nake so in kara akai, ina so in ma ta'arifi akan ma'anan zuhudu, saboda zaka ga a wannan lokuta sai ka ga mutum yana rayuwa a ce kai malaman da ai tsoron Allah su ya sa ba sa kaza ba sa kaza, amma na yanzu ba tsoron Allah. Ba gaskiya ba ne. In dai abin da aka samu ta halal ne, babu wani kaidi da aka iyakance wa mutum ya guda illa haramun kawai. Amma in abu ya zama halal, lam yatawarra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anhu walau halaka ma qala Shaykh radiyallahu ta'ala anhu. A muƙabilin wannan shine abin da mutane da yawa suke ɗauka tabzir. Amma kan in wuce kawai ma'anan zuhudu
Da ka fassara tafsir ɗin ba.
zan zo kan shi, kar in wuce wannan gaba da na wuce ta. Ma'anan zuhudu al'ummar musulmi shine duk abin da za ka samu ya zama ta halal. Idan ya zama na ba za ka iya rayuwa da halal ba, sai ka hada da yake halal yake haram, to a nan ne ake nufin zuhudin, sai kai ta kashifi, kar ka damu, rayuwar ta zo a yadda take, kar ka damu. Shi kuma tabzir, kar a ɗauka cewa wani kuma yana da wadata ya zama almubazzari, sai yayi kaza sai yayi kaza. Ma'anan tabziri shine duk abin da zaka ciyar da shi ba dan neman yarda Allah ba, ba dan Allah ba, ko mun ƙarancin shi almubazzaranci ne. Amma duk abin da zaka ciyar da shi dan Allah, in duk dukiyarka ka kashe, to ka bayar, baka yi almubazzaranci ba. Mu ɗauki misali da sai na Abubakar, lokacin da ya kwashe dukiyar shi gaba ɗaya kawo sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me ka bar iyalinka? Yace na bar musu Allah da manzon shi. Wanda a nan ma mahalli ne na karatu da a ce gaba ce cewa ya baro Allah da manzon shi a gida, amma da manzon Allah ne suke magana a cikin masallaci, amma ce ya baro Allah da annabi a gida, saboda shi Abubakar ya gane ba a raba Allah da manzon Allah ne.
Allah.
Eh, shine dalili, ai ba a raba Allah. Shi yasa ga annabin fa muna magana da shi ba masallaci, amma ya ce na baro shi da shi da Allah. Wato dan shi bai fahimci ma ana raba Allah da annabi ba.
Kuma ya baro Allah da annabi su ci a matsayin abinci ne ko su taimake su?
Oho dai, ka gani?
Allah.
Su taimake su.
Shi ne.
Taimake su.
So don haka akwai shi ma gaba ce wadda za a yi istinbadin abubuwa da yawa a ciki. To ba shine gaban karatun ba.
Wannan batun almubazzaranci da kai, ina ganin Sheikh a istisna'i ga mutabi'in, saboda wani zai iya zamowa Allah ya buɗa masa sai yana abu na rafahiya da alfahari. Ko kamar misali ka ga abinci da za a iya ba ma almajiri, sai ka ga an zubar da shi, ko ya bi tarariya, ko nama, ko famfo an bar kansa na buɗe ruwa yana ta zuba, ko kuma mutum Wato yana dai yin abu dan yana tunanin halal ne, amma kuma ya zamanto kaga wannan duk yana babin almubazzaranci. To ina son shi ka daɗa.
To kamar yadda Sheikh Junaid ya faɗa, kar a ji cewa duk abin da aka yi dan Allah, ai ghairu ma'qul. Kana da abinci ka ci ka rage, almajiri yana nema ya ci, sai ka hana shi, sai ka zuba a makwarara. Shi zubawa a makwarara shi ma dan Allah ne? A fahimta, ka zubar da shi ya bi kwata ya wuce. Shin yanzu shi wannan zubarwar shi ma dan Allah ne, liwajhillahi ne? To kaga shi almubazzaranci ne, almubazzaranci ne. So don haka kuma magana akan abinci, akwai wani abu da mutane suke wanda shi ma lalle wannan maganan ya nabbaha da ni akan wani abu. Yana daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yakan so a zuba abinci daidai gwargwadon wanda za a iya cinya, har yana cewa barakatu ta'ami fi akhirih. Da haka wannan kamar da ake ganin wayewa ce, gayu ne, a ci a rage a zubar ko a tashi a bari, wallahi ba sunna ba ce. Sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi in ya ci abinci ma har gyara akushin yake alaihi salatu wassalam. Yana ka gani. Sannan maganar ruwa, ai idan har musulunci a babin alwala da wankan tsarki wanda ibada ne zai ce a karanta ruwa a wannan babin, kaga ashe ya nuna a zubar da shi ba da dalili ba har ya wuce daidai buƙata almubazzaranci ne. Ba dan da almubazzaranci ne, da a cikin ibada ne za a ce an baka dama ka zuba yadda kake so, amma a wannan ma sai aka ce waqillatul ma'i alal udwi amma bila haddin, a takaita a karanta ruwa. Dan haka al'ummar musulmi dukkan wani abu da zai bayu kuma zuwa ga mabukata amma an datse an watsar da shi ga wani abu, shi ma ya shiga babin tafsiri. Amma abin da dai ake nufi yanzu misali da zaka zo shi ko wannan shi ma istisna'in da ya kamata in yi ne gwargwadon imani, kar a ce kuma mutum ya ɗauka ya ba da duka ya ce yayi koyi da sana Abakar. Hadisin ba nan ya tsaya ba kissar, dan sai na Umar ya kawo duka. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce raba biyu, mai dawa iyali rabi. To kaga abun mustawa ne, sai na Abakar da ya kawo duka aka amsa, amma sai na Umar da ya kawo, ka ji imanin sai na Umar fa, amma sai aka ce mai da rabi ka kawo rabi. To ashe kila da mu kai ca za yi mai da salasatu menene tisatu a asharin, ka mai da 90% ka kawo 1%, 10%.
Shi din ma dai a ce ajiye ne.
To don haka al'ummar musulmi dai abinda dai kawai ake so a kula da shi, saboda na yi wannan maganar diba da wannan diwanin wannan baitin na shehu, ina son istinbadin wannan hukunci, walam yatawarra an halalin walau hala walam tulfi fi galibil waqti yashba'u, sunna ce daga sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abinda yasa na yi maza na kai hankali na zuwa nan, yana daga cikin sunnonin da waɗansu suke gani kawai ba sunna bace. Ana ganin shi wani abu ne kawai na morewa rayuwa da sauransu. To ya kamata dole irin waɗannan abubuwan da ana nan bahar da al'umma, saboda kamar wani magana na wani littafi na al'alawi ko mafahim ya jibu an tusaha. To akwai mafahim ɗin da al'umma suna fahimtar abu kaza ne, wanda muna da haƙƙi, suna da haƙƙi a yi ta musu tashihin wannan mafhumin nasu akai. A yi min afuwa na cinye lokaci, zan mika abin magana zuwa ga al-imam al-sheikh Junaid, Imam Ta'ifa. Maulana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda muka haɗu a zaman yau, umsiya ta 12, umsiya wanda take da take a zuciyan duk masoya manzan Allah. Duk masoyan annabi in aka ce za a yi umsiya, to abin da yake fara faɗowa a zuciyansa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Abdul Fatih ya faɗa mana wasu ɓangarori na halayen manzan Allah, kamar yadda Ra'isul Jalsa a Maulana Sheikh Munir ya faɗi cewa yau za a tattauna umsiyar yau ne akan halayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Abdul Fatih ya kawo mana wasu ɓangare, ga kuma Sheikh Munir ya kawo mana wasu ɓangare. To amma kafin na taɓa abin da zan taɓa a ciki, abin da ya shafi halin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ya zo ya tambayi manzan Allah, ya tambayi Sidna Ali ibn Abi Talib, ya ce ko za ka iya faɗa min yawan da girman ƙadarin manzan Allah? Sai Sidna Ali ya ce zan faɗa maka, amma zan baka assignment ɗaya, sai ka kawo assignment ɗin. Ina son ka taro min yawan ni'imomin da Allah ya halitta na duniya, daga kaza sai kaza sai kaza sai kaza. In kai wannan assignment ɗin zan faɗa maka.
Sai daga nan sai ya bada ansa, ya ce yaya zan yi in iya ƙirga ni'imomin Allah? Yaya zan yi in iya ihsa'in ni'imomin Allah? Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
Wane mutum?
To sai Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya ce to Allah ya ce abin jin daɗin gaba ɗaya ɗan kaɗan ne, qul mata'ud duniya qalil. Amma Allah sai ce shi kuma manzon Allah wa innaka la'ala khuluqin azim. In an sifanta abin jin daɗin duniya da qalil, a baya na ce ni'ima, to ba ni'ima bane, kayan jin daɗi ne. Yawa, in an sifanta kayan jin daɗin duniya da qalil, to an kuma sifanta ɗabi'un manzon Allah da azim. Kaga kuwa a hara a iya kirgawa shine qalil ɗin nan, amma kuma ballantana azim, darajojin manzon Allah shi ba zai iya kirguwa ba.
Azim ba zai kirgu ba.
To manzon Allah babu wanda ya kai shi halaye masu kyau. Allah ya turo annabi ne domin ya cika tagomashi na kyawawan ɗabi'u. Shi yasa in ka kalli annabi da ka ga gaba ɗayan shi rahma ne, rahmatun kulluhu wa azmun wa hazmun wa waqarun wa ismatun wa haya'un, la tahullu al-ba'sa'u minhu ura sabri wa la tastaqifuhu sarra'u.
Wa haya.
Annabi gaba ɗayan shi rahma ne, gaba ɗayan shi alkhairi ne, gaba ɗayansa mutunci ne, gaba ɗayansa jin kunya ne. Idan aka ɗaura manzon Allah a mizani, to da a ga ya cika cicif, babu wani abin da ya tawaya cikin halayen manzon Allah da ɗabi'un manzon Allah. Yana daga cikin manya-manyan halayen manzon Allah wanda har annabi yana cewa da a ce haƙuri mutum ne to da ya zama annabi. Da a ce haƙuri mutum ne to da ya zama
Da an ga babban mutum kuma.
Kana sabaru rajulan lakana rajulan kariman.
da shi rajulan lakana nabiyan a wani ruwaya, a wani ruwaya lakana rajulan kariman, ko ba haka ba? Da a ce haƙuri mutum ne da ya zamanto wani annabi. To yana daga cikin manyan ɗabi'un manzan Allah haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya kai shi haƙuri. Sheikh Abdul Fati ya kawo mana zuwan sa Ta'if da abubuwan da ya samu annabi na baƙin ciki daga wawaye, amma me yayi?
La hawla
Sai yayi addu'a ya ce Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya kuma ci gaba da kokawa ga Allah, Allahumma inni ashku ilayka da'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani 'ala an-nas da sauransu. Kaga wannan wani abu ne abun kulawa matuƙa wanda annabi yana da ikon yayi addu'a a azabtar da al'umman nan. Shine abin da Wa'izul Bagdadi mai wutriyat yake faɗa, ya ce walau lahu uzzibna wa kam narkabun nahaya. Ba dan annabi ba da an azabtar da mu. Hani nawa aka yi muka miƙe kafanmu a kai, amma saboda manzon Allah, Allah Ubangiji bai azabtar da mu ba. Yana daga cikin haƙurin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wato ƙadiyan sahabbansa yadda yake rayuwa da su, kuma yake iya ɗaukan
Nauyinsu.
nauyinsu da wauta irin na ƙauyawa daga cikinsu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko ba haka ba? Mu ba mu kai mu ce musu ƙauyawa ba, a'a muna hakaitowa ne, ko ba haka ba?
Al-a'rabu ashaddu kufran wa nifaqan.
A bisa yaren abin da ya gabata. Dai kai annabi yana zaune cikin sahabbansa, wani ya zo ya shaƙi annabi, ya taƙada hudaina, ya ce biya ni bashi na umbitu annakum bani Abdul Muttalib qaumun mutul, an ce mun kuna da riƙon bashi, ba ni bashi, kaza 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 kaza. Annabi ya ce to, Sayyidina Umar ya zara takobi yana kakkarwa yana ce waye ya isa ya zo ya yi wannan ta'annutin wa manzon Allah? Annabi yana ce ma Umar, da ni da shi nahnu wa huwa ahwaju ilayka min ghairi haza, da ni da shi ba wannan muke buƙata ba, da ni da shi abinda muke buƙata shine ta'muruhu bi husni al-taqadi wa ta'muruni bi husni al-qada, ko aw alama hadha ma'anahu, ka ce mishi in dai karɓi bashi ba haka ake karɓa ba, ni kuma ka ce min in biya bashi. Sayyidina Umar ya nutsu, annabi ya ce a biya shi bashi, aka biya shi, ya yi nisa zai fita, sai ya dawo, sai ya ce ya tabbatar da annabtan manzan Allah. Ya ce domin ya karanta duk sifofin manzan Allah a littafin Attaura, ba Yahude ne. Ya ce abin da bai tabbatar ba ƙwaya ɗaya shine wannan sifan yasbiqu hilmuhu ghadabahu, haƙurinsa yakan riga fishinsa, ma'ana ba a taɓa ƙure haƙurin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
Abadan, abadan.
Ya ce wannan dalilin shikenan, ya ce abin da ya faru bashi ne, mun yi lokaci kaza ne, yau kuma kwana kaza ne, akwai sauran kwana 4 a gaba, amma na zo na yi wannan ta'annutin. Bai ce a dawo da statement ai ba haka muka yi ba kaza kaza, duk ya ɗauki wannan rashin kunyan da ya yi da sauransu, annabi duk ya ɗauka. Daga ƙarshe kuma bayan an biya shi bashin, annabi ya ce a ƙara masa da wani abu. Kaga Wannan wani irin hali ne, shine abinda al-Imam al-Busiri yake cewa: a ayal wara fahmu ma'anahu falaysa yura lil qurbi wal bu'di fihi ghayr munfakim, ko lam yantahinna bima ta'ayal uqulu bihi hirsan alaina falam nartab wa lam nahim. Annabi bai jarrabe mu da abin da hankalinmu ba zai iya ɗauka ba, duk da yafi kowa kaifin hankali, yafi kowa, yafi kowa, yafi kowa. To haka zaka ga duka irin waɗannan yanda manzon Allah yake koyar da ɗabi'u masu kyau, ɗabi'u na haƙuri, ɗabi'u na mutuntawa ga wanda ya cutar da kai. Tunda akwai shi cikin wannan hadisin dogo na Abi Huraira wanda manzon Allah yake ce: ausani rabbi bi tis'in usikum biha, ausani bil iklasi fil qawli wal amal, ausani bil qasdi fil gina wal faqr, ausani an asila man qata'ani wa u'tiya man harramani wa a'fuwa an man zalamani wa an yakuna sumti fikiran wa nudki zikiran wa fikiri ibran. Wannan dogon hadisin dai manzo Allah da ya ce Allah ya mun wasiya da abu guda tara, daga ciki ya ce an a'afuwa an man zalamani, wanda ya zalunce ni in yafe mishi, wa udiya man harramani, wanda ya hana ni na bashi, wa asila man qata'ani, wanda ya yanke mun zumunta na sadar masa. Kaga duk wannan yana daga cikin akhlaqun nubuwa, wanda idan ka sake dubawa zaka ga yana daga cikin, dan an ce kyawawan halaye shugabansu gaba ɗaya shine lokacin da kake da ikon karama cutar wanda aka maka ka ce ka yafe, shine shugaban makarimul akhlaq gaba ɗaya.
Sallallahu.
Misali, wani ya doke ka, ya zo zai kashe ka, ya zo zai abin nan ɗinka ya far maka, to kai kuma ka samu daman da zaka kashe shi ko ka cutar da shi ko ka rama abin da ya maka, sai ka ce ba damuwa, je ka. Shine abin da ya faru. Sahabin manzon Allah, wani ruwayan aka ce da Afur sunan shi, ya zo annabi yana jikin wani rafi haka, ya saɗaɗo bayan manzon Allah da takwabi, ya ɗaga dai sara manzon Allah, ya ce manyan na uka minni? Annabi sai ya ce Allah, Allah ne zai hana. Ya ce waye zai hana na kashe ka? Annabi ya ce Allah. Shikenan sai kwarjinin annabi ya kama shi, sai ya yadda takwabin yana makyartata. Annabi ya ɗauki takwabin ya ce manyan na uka minni, kai waye zai hana ni in hukunta ka? Sai ya ce kun khaira akhizin, ka zamo fiyayyen wanda idan an maka abu.
Allah.
Sai annabi ya ce masa ya tafi. Kaga wannan duk yana cikin
Sallallahu.
As-sabru inda sadamatul ula din kenan.
as-sabru inda sadamatul ula, al'afu inda
Al-karimu idza qadara afa.
al-karimu idza qadara afa. Yawwa.
Fa iza malakta faqadiran wa muqaddiran.
Allah Allah Allah, in ji ama shauki ko.
Ahmad Shafi.
To wannan duka shine irin daga ƙarshe, wato akwai yana daga cikin abinda tarihi ba zai taɓa gogewa a sijillansa ba, ranan da manzon Allah ya shigo Makka,
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah.
ranan da kowa ana jiran a ga wani irin, ana jiran a ga wai Makka kwata da ta zamo gidan jini kawai, sabila da nan ne matattaran mushrikan da suka cutar da shi, suka kashe masa masoyansa, baffansa Hamza.
Ranar farko.
Gidan da aka yi musla da Sayyidina Hamza aka ba da wannan umarnin, wannan gidan annabi ya ce wanda ya shiga gidan ma ya tsira, ba za a mishi komai ba. Wanda ya shiga gidansa ya rufe ya tsira, ba za a mishi komai ba. Wanda ya yi kaza, wanda ya yi kaza, wanda ya yi kaza. Annabi ya shigo salim alim, sai da dukansu suka taru annabi ya ce to me kuke tsammanin zan muku? Sai suka sun koyar da kansu. Akun karimun wabnu akin karim. Annabi ya ce
Khairan.
A bakin kafirai.
eh mana, qalu khaira anta akhun karim wabnu akin karim.
Qalu khairan. Anta akun wa ibn akin.
Kai babba ne dan babba.
Babba dan babba.
Eh, kai babba ne dan babba.
An samu wani shaidani wai ba za a ce ma annabi babba dan babba ba.
A bakin kafirai fa.
To ga annabi nan an ce masa akun karim.
A kana ahli sunna ba su cewa annabi babba dan babba, a wannan sunna akwai tsinanniyar sunna.
Tsinanniyar sunna. To kaga annabi ya ce dan faɗa muku abin da ɗan uwana Yusuf ya faɗa, la tasriba alaikumul yawm izhabu fa antum tulaqa.
Ya salam.
Wanda duka idan mun duba za mu ga wannan su ne halaye na annabta, wato wadda a kirin bi khalqi nabiyyin zanahu khuluqun bil husni mustamilun bil bishri muttasimi. Wato ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka zahari fi tarafin, kamar yadda Busiri ya kawo da sauransu. Muna roƙon Allah, Allah ya sa mu cikin ceton manzon Allah.
Allahumma amin.
Allah Ubangiji ya sa ranar alkiyama manzon Allah ya ce ina Sheikh Junaidu, da sunan Sheikh nake roƙo, ko kuma za Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina ɗan autana, ina ɗan auta.
Amin ya rabbal alamin. Aka kalla ai baka sani ba. Shi sayyidina Rasulullahi a wajensa in yayi wannan yayi ne kamar mukamin girmama ne, aninin girma ne ya sa maka.
Eh,
Ai haka yi wa Sheikh Kishk ake cewa ko
Kishki.
Na Masar, ya ce ya kai shekara 40 yana roƙon Allah ya gwada masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Shekara 40.
Amma kalman sunan shek ɗin gaskiya ya mun nauyi, na sallame ta ne.
Barka ji dai, afwan, barka ji. Ya ce ya kai shekara 40 yana roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya gwada masa sayyidina Rasulullahi ko da a mafarki. Ya ce ranan fi ukhrayatul umri sai mafarki ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gwada masa shi a mafarki. Sai ya ce da ya ga wani guri amma a cikin masallaci an yi sallah, ga duk mutane sun sa fararen kaya, sai ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai mai haka ya ce ya zo. Sai yana tambayan to su waye waɗannan mutanen? To ina ayan nan da take cewa sai aka zo da siddiƙai da shahidai da annabawa? Ya ce kawai sai wannan aya sai ya ji an karanta masa ita daga murya wacce take kawai hatifa min la makani. Ya ce sai manzo Allah ya ce mai ya zauna. Da ya zauna sai manzo Allah ya ce a kawo rawani. Manzo Allah ya mai rawani. Manzo Allah ya ce mai kawo kanka ya shaykh. Ya ce manzo Allah laqabani shaykh.
Allah.
Annabi ya ce manzo Allah ne kira ni ya ce mun shehu sheikh. To kaga wannan ai aninin girma ne. Kai ma annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce Sheikh Junaid, shikenan, sallallahu alaihi wasallam.
Hashahu an yuhrima raji makarimahu aw yarji al jaru minhu ghairu muhtarami.
Kuma a ƙari da maganan Sheikh A cikin littafin Lamma Balagtu na Sheikh Usman bin Fodi radiyallahu anhu, shi ma yana maganan lokacin da ya kai shekara 14 ya ga taro.
Na'am.
Shi Usman bin Fodio, an yi taron shehu na waliyan Allah, waliyan Allah nan a cikinsu kuma da yawa, har ya ga Sidi Abdulkadir Jilani radiyallahu anhu. Ya ce da Sidi Abdulkadir Jilani da sauran bayin Allah, sannan aka zo kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen, da Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu. Ya ce aka kuma mai naɗin rawani, in ji shi Usman bin Fodio. Daga nan kuma yake ganin suna Muhammadu a cikin cikinsa, sai ya ga suna Muhammad yadda za ka gani kamar tawadan Allah, haka sunan ya rubutu a cikin cikinsa. Shi sa tun daga nan ya san akwai abin da Allah yake nufi da shi. Shi Usman bin Fodio radiyallahu anhu. Nabiyyi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To alhamdulillah rabb.
Sai ka ƙara gabatar da shi.
To alhamdulillah, mun ji kusan abin da al'imam a Sheikh Junaid ya tarkizi a kai, maganganu masu yawa, amma mafi girma ya yi magana akan haƙuri da kuma afuwa ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk da kuma daman dai haƙuri da afuwa duka suna iya haɗuwa su zama ɗaya. Kuma Shehu radiyallahu anhu daman ya faɗa wa ahlamu khalqillahi a'addalu khalqihi minan nasi asqa bal minan nasi ashja'u. Akwai alaƙa mai tsawo ƙwarai tsakanin ahlamu khalqillahi da a'dalu khalqihi. Tsakanin wannan haƙurin da adalcin akwai alaƙa mai yawa, ba kan wannan zamu shiga ba saboda lokaci. Kamar da na faɗa, lokacin mai gajartacce ne don uzurori. Kai tsaye zan mika abin magana zuwa ga Sheikh Muhammadu Nasir, shi kuma ya shayar da mu. Amma kafin ya shayar da mu, za ku ga yana shan shayi ba da hannun hagu ba ne, da hannun dama ne, selfie ne, kyamaran gaba ne shi ya sanya. Yau, assalamu alaikum Sheikh Nasir.
Wannan Aisha, wancan sukan ce tsaban rashin dalili ne, wannan kuma ce tsaban soyayyar manzo Allah mun rikidi.
Ba zai dame su, soyayyar manzo Allah wurin su ba hujja bane.
O, ba hujja bane.
Za su yi kawai kai biɗa ka sha da hagu.
A to alhamdulillah, mun yi koyi da manzo Allah. Wato abin da ya samu kaɗan shashayin saboda murya ya ɗan ƙara zaƙi ne. Tun da na ambatan sai na Rasul sallama. To alhamdulillah, a ɗan ce jawabai sun gabata, kuma dukkanin jawabi ba su buƙatan ta'aliki, kasancewar magana ne wanda kowanne akwai saƙo, wanda saƙon nan ya isa wa dukkanin masoyin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Duba da kadiyar yau, magana ne game da akhlaq na shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda malamai da yawa sun yi rubutu akan halayen manzan Allah, kamar shi Sheikh Usman bin Fodio al-Mujaddidi, wanda wasu na ce mujaddadi, wanda yawa al-Mujaddidu ne, yawa ba mujaddadi ba, ba mujaddadi ba. To.
Shehu Usman bin Fodiyo radiyallahu anhu ya rubuta littafi mai suna Akhlaqul Mustafa.
Qad juddida li yujaddida.
Eh, to la alaikum.
Ba laifi da an ce mujaddadi. Juddida li yujaddida.
To ka san da ke daga daura ake wannan Hausa ce, wannan mujaddadi Hausa ne. Eh, na gane, na gane. To shine ya ce ya rubuta littafi mai suna Akhlaqul Mustafa, wanda Akhlaqul Mustafa nan zallan abin da ke cikin sa halayen manzon Allah ne ba tare da isnadi ba. Sannan al-Imam Tirmizi radiyallahu anhu ya rubuta littafi mai suna Shama'ilul Muhammadiyya wal Akhlaq wal Khasa'is al Mustafawiyya sallallahu alaihi wasallam. Ya rubuta wato shama'il na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. A babi wajen malaman hadisi, wajen su khassasa littattafai domin zallan faɗin ɗabi'ar manzan Allah, wannan abu ne wanda yake bai ɓuya ma dukkanin mai hankali ba. Amma idan mun koma mafi girma lallai ko akwai irin na al-Imam al-Baihaqi su ma da wasu su sun yi.
Shama'il ma shine mafi girma a cikin
To amma idan muka koma zuwa ga Alqur'ani, za mu ga babu littafi da ya taro ɗabi'an annabi fiye da Alqur'ani, domin aya ɗaya tak na Alqur'ani wanda Allah yake cewa innaka la'ala khuluqin azim, har yau har tashin duniya har aje kiyama ba wanda ya isa ya kura fahimtar abin da Allah yake nufi a wannan aya, domin ma'anansa kawai wanda ya isa ya fahimci ma'anansa yanda Allah yake nufi sai Annabi Muhammadu, ko kuma shi Allah da kansa da ya ga manzon Allah wa innaka la'ala khuluqin azim. Shi yasa mawaka suna faɗi, wanda Maulana Shibran yana ƙara hakaito mana: ya Mustafa min qabli nash'ati adamin wal kaunu lam tuftah lahu al aghlaq, ayarumu makhluqun sana'aka ba'da ma asna ala akhlaqika al khallaq.
Subhanallah.
Ya kai wannan shugaba sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya samar da kai tun kafin wato farar da Annabi Adam alaihi salatu wasalam, Allah ya samar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to yanzu wani ya isa ya zo ce zai yabe ka ya san halayenka bayan Allah da ya tashi ya banka shi kanshi Allah dunkulewa yayi azimun azzama sha'anaka. Idan an ce abu mai girma, wato akwai wani abun ladifan da ke cikin wannan ayan. Yanzu idan Dangote ya ce kai wani mai kuɗi ne, ma'ana ya kamba ma ya ce wani mai kuɗi ne, to duk Najeriya, duk Afirka, har gwamnati sai ta tsaya ta ga waye ne Dangote yake cewa da mai kuɗi ɗin nan ne, sai da an san waye Dangote.
Sai ta girgiza sosai. Ƙwarai.
To shi kuma annabi fa sunan Allah ne azim, amma sai Allah ya dubi halayensa ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle halayenka babba ne ya Rasulallahi.
Sallallahu alaihi.
Ashe wannan yake nuna cewa ɗabi'an Annabi Muhammad sallallahu alaihi babu wanda ya isa ya ƙure musu.
Wane mutum.
Allah subhanahu wataala shi yasa yake mana wajibcin bin annabi a cikin kowane hali. Sai Allah yake ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, wani kuma kira'an iswatun hasana, liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kasira.
Sallallahu alaihi.
Allah ya ce lallai dukkanin wanda yake mai imani da yawan zikiri, wanda yake tunanin za a tashin kiyama, to wajibi ya sani dole yi koyi da ɗabi'ar Annabi Muhammadu, domin ɗabi'an annabi ya tara kowane ɗabi'a ne. Shi annabi annabin duka ne, shi alkullul mutakamil ne, ya haɗa ɗabi'an haƙuri, ban girma, yakana, karamci, komai. In dai ɗabi'a na karamci ne babu kamar Annabi Muhammadu. Kowane annabi za a ga da akwai abin da ya fice. Za ka ji an ce Annabi Ayyuba, Annabi Ibrahim Allah ya ce awwabun, Annabi Ayyuba a ce mai haƙuri, annabi kowane annabi da abin da aka bashi. Amma manzon Allah sai Allah ya ce ulaika alladhina hadahumullah fa bihudahu muqtadi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, Allah sai ya tara sai ya ce to ya Rasulullahi, duka ga su nan na jera maka su, to duka ka tattara shiryan su kai kadai sallallahu alaihi wasallam.
Haka riwayan da wannan ya kawo ko Ibn Ishaq ne yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka ce an bashi dukkan sifan annaba, sai aka ce wangumisa fi akhlaqin nabiyina sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am. Isa sallama lallai kuwa wa agmisuhu ko na ruwayan haihuwa ina.
Eh, eh, wannan shi lil mutawa'a yanda suka kawo, amma dai wa azumi suhu
Na'am, na fahimta na akwai ruwayan wancan ma akwai wannan, akwai al-Imam Abu Nu'aym al-Hafiz.
wannan. Da kuma hadisin da yake cewa zinhu bi mi'atin min khalqihi, zinhu bi ashara min khalqihi, zinhu bi mi'a, zinhu bi alf
Yawa, na'am. Farajahum wanda Jibril yake ce wallahi law wazanuhu bi kulli al-khalaiqi la rajahum.
la raja sallallahu alaihi wasallam.
A auna ɗabi'an annabi da annabi ɗaya, a auna da mutum ɗaya da mutum nawa, har aka auna da mutum 10, mutum 100.
Jibril ya ce wallahi da za ku ɗauko manzan Allah ku auna shi da dukkanin halittan Allah shi kaɗai, nauyin da Allah ya yi na girmansa da kimansa zai rinjaye halitta. To kissar da nake so na kawo shine akwai kissar nan wanda yake mai ban mamaki.
Sallallahu. Na'am.
Kowa ya san a duniya in aka ce manzan Allah, in aka ce a faɗi maƙin annabi lamba ɗaya akwai Abu Jahal. Yakan zo a sunan farko wanda duk wanda suke a yau kwaikwayonsa suke yi. Jiya kai ne kamar labarin sai na Abubakar da Abu Jahal.
Ɗazu.
Eh, ɗazu kai ne kamar bayani ko?
Bayan sallar Juma'a.
Lallai lallai. To Abu Jahal wata rana ya haɗu da Walid ibn al-Mughira, sai manzo Allah yana karatun Alkur'ani a jikin ɗakin Ka'aba, sai suka zaga. Walidu ya zo a ɓoye ya laɓe yana jin Qur'ani da daddare. Shi ma Abu Jahal ya fito daga gidansa ya laɓe yana jin Alkur'ani. Su sun ce kar kowa ya saurari Alkur'ani, amma saboda daɗin Qur'ani da muryar shugaba, don annabi in yayi magana ana jin ta sama da tafiyar kilomita mai nisan gaske.
Sallallahu alaihi Jahwari Yusuf.
Eh, jahwariyus sauti, la ilaha illallah. Yace kawai sai ga manzon Allah yana karatu, Abu Jahal yana laɓe laɓe yana jin Qur'ani.
Sallallahu alaihi
Kawai ga Walid ya ce, ah, Walid me ya kawo ka? Ya ce kai ma me ya kawo ka? Ya ce ah, kana jin manzon Allah ne? Ya ce ina ji kai. Walid ya ce masa, Abu Jahal, kai da muke ganin ka shugaban mu wajen kiyayyar annabi, amma kakan iya laɓaɓowa ka ji muryar manzon Allah? Ya ce eh. Ya ce to me dalili? Ya ce wallahi inni la'alamu annahu la sadiqun. Ya ce na rantse na san manzon Allah gaskiya yake,
wasallam.
kwata-kwata abin da yake faɗi ba ƙarya ba ne. Walid ya ce to meye dalilin ƙinsa in dai ka san gaskiya ne, to mu fito mu bayyana mana, dama shi ma ya gaji. Ya ce a'a, annabi sallama tun na yaro abin da muke ce mishi amin, al'amin, muna ce mishi as-sadiqul amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce sai yau bayan ya shekara 40 da wannan sunan, sannan kuma kawai ya cika shekara 40 ya samu cikakke shirya, kuma sai mu zo muna ce mishi kazzab al-kha'in.
La ilaha illallah.
Ya ce abin da muke faɗi kawai muna faɗa ne. Sai ce amma wallahi na shaida manzan Allah abin da yake faɗi gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai Walid ibn al-Mughira ya ce wannan abin nima tana ta yawo a zuciyata. Sai ce to yanzu ya zami, za ka yi imani da shi kenan? Abu Jahl ya ce so kake na yi imani da shi, mata suna yawo da sunana suna ce na bi shi domin likisratin, saboda dan wani fafaki na duniya. Ya ce amma abin da za mu yi yanzu, to abin da ya rage mana me za mu yi mu bata shi, tunda dukkan mu mun san gaskiya yake yi. To shine Walid sai ya shiru. Ya ce to Abu Jahl sai ya ce kaza. Shine Allah ke ce mana innahu fakkara wa qaddar fa kutila kayfa qaddar summa nazar summa abasa wa basar summa adbar wastakbar fa qala in hadha illa sihrun yusar in hadha illa qawlul bashar sa'uslihi sakar wa ma adraka ma sakar la tubqi wa la tazar lawahatun lil bashar alaiha 19
Wahatul. Wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika.
illa mala'ika wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lillazina
Wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladina.
zina kafaru laysa ladina utul kitaba. To Allah subhanahu wataala yana ba mu labari, wato sai a lokacin sai suka shirya abubuwan da za su bi wajen su batar da kafafun mutane su gagara gane manzo Allah. Sai wannan ya ce to in mun je mu ce bokanci ne. Sai ta wa ma huwa bi qawli kahin. Kai kakka ce bokanci ne, ba bokanci ba ne. In bokanci ne bokaye nawa ne, amma waye iya irin nasa? Sai ce a'a, to mu ce waƙa ne. Walid ibn Mughira ya ce a'a, na san waƙa, na san mafufuganta, na san na jahiliya, kai ka san wannan ba waƙa ba ne. Wazariyati zarwa falhamilati wiqra faljariyati yusra. To wanne ne zaka ɗauko ka ce ga wani wazani ne, a wani bahari aka yi, sannan wanne ne ajuzul bait, wanne ne sadrul bait? Yace ya zami? Yace abin da zami mu je mu ce kawai wannan abin da manzo Allah yake yi kawai wato aljanu ne suke raira masa a kwakwalensa ake kawo masa. To suka dinga yin wannan abun. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya tsine musu har ya kai ga Allah yana faɗa zarni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida summa yatma'u an azid kalla innahu kana li ayatina anida.
Subhanallah. Ina shuda wa
To a nan abin da yake a taƙaice, malamai suna ce law lam takun fihi ayatun mubayyinatun lakana manzuruhu yunbika bil khabari.
lakana manzaruhu yunbi.
Da annabi bai zo da ko Hassan ibn Sabitin ya ce da manzon Allah bai zo da ko wata mu'jiza ba, fuskar sa kawai ta isa mu'jiza.
Ya sanu ya ibn
To balle kuma ɗabi'un annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda shine mafi girman abin da ya ja kowa zuwa ga musulunci.
Allahu akbar.
Allah ka ba mu daman koyi da manzon Allah, Kuma gadar mana ɗabi'an manzo Allah cikin ɗabi'unmu da cikin halayenmu.
Sallallahu.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-fatih khatim wa alihi wa sahbihi haqqin darar azim.
To alhamdulillah, magana cikin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba magana bace mai karewa, kuma zance cikin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam abu ne da ana yi ana ƙara jin daɗi, ana yi ana ƙara jin daɗi, kuma ba a gajiya. Dan haka ba dan mun gaji ba, sai dan yanayin lokaci. A udu ila shuguli wa shuguli ya shuguluhu. Mu dama in ka gan mu cikin komai ma cikin hidimar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa shi radiyallahu ke cewa fa waqti wa sa'ati sarabtu li zikrihi salatan wa madhan. Yace wani lokaci idan ka ganni ma na yi shiru kana ga kawai ba yaban annabi nake ba, sai ce wani hujimu tawran an sana'i nabiyina qusuran wa tawran bil mada'ihi ulin. Dan haka kullun shine ce a'udu ila shuguli wa shuguli ya shuguluhu. Eh, ce zan bar wannan din zan koma wani shuguli. Ce kun san ni ban da wani shuguli da ban sai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Kuma wani irin karama da shi radiyallahu anhu kusa ita ce baiti, wato kusan tana cikin na ƙarshen baitocin da ya a duniya, kamar yana sanarwa mutane to ni fa na yi abin da zan yi, yanzu zan koma lahiran ma yaban annabi zan yi, kuma insha Allah shi za mu maka damu maka in karera za mu yi amshi.
To ai ya faɗa dama a lahiran ma ce fa yasma'u minni zikrahu wa madihahu yufakhiru bi fil anbiya wa yurafiqu.
Fassara mana wannan aka rawa kallah.
Da haka ko ai akwai ga wani baiti can a cikin manasik ne nake zato, yake cewa a cikin kaman a baliya sirrun halla bayna hasha'i tarasi habibillah aina safa'i ahimu bihi in hama ghairi bi zainabin wa taskaruhu indi alazu zai. Wallahi na manta, amma ina maganan kamar a cikin kabarin shi ma izan sarafal waruna an dabni jussati baqitu bihi ahaya li yawmi liqa'i sallallahu alaihi wasallam. Eh, ko a kabarin ma aikin kenan ai. Eh, ku dai ku kai ni ku aje ku tafi, kuna tafiya baqitu bihi ahaya, da wannan yabon da na rayu da shi a nan duniya da shi zan ci gaba da rayuwa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam li yawmi liqa'i, har lokacin da za a tashi alkiyama. Shi yasa ana tashi alkiyama za a ji ni fa yasma'u minni zikrahu wa madihahu, saboda dama a duniya shi ne, a kabari shi ne, a filin tashin kiyama ma abin da zan yi kenan. Saboda ayyuba ya mutu rajulu ya menene ya mutu rajulu ala ma asha alaihi wa yub'asu rajulu ala ma mata alaihi. Abinda ka rayu da shi da shi zaka mutu, abinda ka mutu da shi da shi za a tashe ka. Shi yasa a duniya lamarin shi radiyallahu anhu yaban manzo Allah, a kabari yaban manzo Allah, a filin tashin alkiyama ma yaban manzo Allah. Shi yasa yace a udu ila shuguli, ni ko shuguliya shugulhu. Dan haka mu din ma yanzu kar ku ɗauka in mun bari kuma za mu tafi wani shuguli daban wanda ba na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Saboda lokaci za mu kintse a nan, amma za mu a filin tashin alkiyama ya ce yasma'u minni, sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama zai ji zikirahu ambatan shi wa madihahu da yaban shi a ina minni daga ni, yufakhiru bi fil anbiya, da ni zai riƙa yi wa annabawa alfahari. Ka san wannan kalmar wani yana nan hankalin shi ya tashi. To ai in kai har annabi bai alfahari da kai ba ma a ranar, to kai ba kama da alheri. Dan daman ya ce tanakahu tanasalu fa inni mufakhirun bikumul umama. Dan haka daga ran da Shehu Ibrahim manzo Allah ya mufakhara da shi, to ya haƙƙaƙa ma'anar abin da dan shi manzo Allah ya ce a haife mu. Dan haka kai yanzu da kake ga Shehu Radiyallahu manzo Allah alfahari da shi a ran lahira, kana ganin kun ji shi fa wai a lahira mana annaba mufakhara, wayyo kai din ne ka saba lamba, kai din ne kake haƙƙaƙa abin da aka haife ka dan shi. Manzo Allah ce a haife ka dan in yi alfahari da kai lahira. To shi Shehu Ibrahim abin da yake so ya nuna maka, ni da nazo duniya abin da manzon Allah ya so in yi a duniya shi ne, shi ya sanya yufakhiru bi fil anbiya wa yurafiqu, ya kuma makotakar da ni sallallahu alaihi wa sallama. Yace to anan ne yace kar ku damu ku masoyana. Ka san duk abin da ya roƙa wa kanshi ya roƙa wa masoya ko? Shi ya sanya ce a filin wannan an samu wannan basa din, an da an kira ni an ce taho taho taho, sai ce ya Rasulullahi ni fa abin nan ba ni kaɗai ne ba, yana da masoya. Aqulu lahu sahabi wa ahla mawaddati.
To ya Rasulullahi, ka san dai tafiyan nan tamu ba ni kaɗai bane ba, wallahi motar ta cike take da fasinja, kuma karimi kaman kai ba na zo da 'yan rakiya ba ka ce ni kaɗai in wuce a bar su. Ya Rasulullahi, aqulu lahu sahabi wa ahla mawaddati, sai ce fa qalu khulu sahabal khadibi tusabiqu, kuma duk ku zo ku shiga sahabban sallallahu alaihi wa sallama. Mun gode wa Allah, Allah ya haƙaƙa mana haka.
Wahabta li kulli madihina shafa'atan.
Wa hal yaqbalu al-mahmud tashfi'ahum laysi. Wallahi lokacin da muka shiga raudar sayyidina Rasulullahi, naga duk jama'an nan sun zo. Wallahi wani shiga da muka yi, fili ya cika.
Lokacin da waye ka shiga?
Da mu ne.
Da mu duka.
A'a, kai ka san lokacin Ba na son yayi.
Ya za ka ware?
Ai ni ban taɓa muku dan waken zagaye ba a rauda, in tafi in gaida ma'aiki ba da ku ba.
Muka fara sauka a Madina.
Ranan kar ai abin da ya faru, mun sauka a Madina, mun sauka a Madina, mun zo ba masauki ba, a kai samun hotel ba, sai aka yi ijtihadi ne kowa ya cikin mu da ku. Mun sauka da gajiya da kayanmu da datti, mun sauka da tafiya da kayanmu da datti, ko aka sauka ba mu yi wanka ba, sai ga shi ba mu kai ga samun hotel ba an kira sallah. To shine sai muka samu saɓani, me ya kamata a yi? Ni sai nake ganin tare da rishin wankan ba na tsaya in yi jinkiri ba ga Annabi Muhammadu, in rasa jam'i a wannan. Ko kuma suka ce ba za ku iya zuwa ku gaida manzan Allah ba ba ku yi wanka ba. Shine dalilin da yasa a rana na tafi na barku.
A'a, Malam Shek Munir, gaskiya to ni ba ni nan lokacin da ina ga wannan da kai da Shek Nasiru kuka yi haka.
A wallahi dukan mu muka yi.
Lokacin ba na gurin. Gaskiyan magana.
To shikenan.
Domin bayan da a yi na yi isarin tsayawa na yi wanka. Akan
To me ya tsaye da kai? Ni dai na san na tafi na barku a hotel.
Ni abin da ya tsayar da ni shine karabka. Mun taho kamar yadda Shehu Ibrahim yake ce a taitu bi ahad bi sinwi summa ahli wa ildati sira'an.
To sira'an ba fito an bai ce, dan haka ni na haƙaƙa ma'anan Shehu da ya zo shi sira'an.
To amma ai wa
haula al-hashimi na tajamma'u.
Na tajamma'u.
Amma sira'an. Dan haka ni sai nayi sur'a, sai nayi gaggawa na ƙyale ku.
Ya ce wa kalfi jumu'un
yanta, to ku ne kalfi din ai.
To ai Ajma'u aka To yawa to.
Ai ku ne kalfi din. Da mu da ku din ba. Ai daman anan ba a ce wani ya samu wani ya rasa ba, amma dai ni sai na yi sira'an din da na je sai na ce wa kalfi.
Ina so in dan ciki ta kisan kan nan bayanin da ya na cewa wai an ce za wannan ka gane tun muna so ka a filin.
Ni wallahi ban san da wannan.
A barkaci, ai ka san barkaci.
To in haƙaƙa wacce, in gama waccan maganar da aka shiga filin, aka shiga rauda, sai na ga kowanne ya zo da kyakkyawan guzuri bandani. An zo a gaida sai na Rasulullahi, kyakkyawar zuciya, yawan salati, yawan ƙauna, yawan bege, yawan Ni na san kaina.
Kai ka san kanka ne.
Kowa ya zo da kyakkyawan tanadi ban da ni. Sai na kalla na ce wannan duka Annabi zai iya an san kayansu. Shin ni kuma Munir da ban zama kamar su, ya Rasulullah ka wuce ka ansa, ni kuma ka ce in koma gefe? Wallahi sai ne ta maimaitawa. Wa habta li kulli madihi na shafa'atan fa hal yaqbalu al-mahmud tashfi'ahum laysi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya kara mana san sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wato kafin ka wuce nan Shek, akwai wani kissa da Shek Munir ya bayar.
A wannan kissa da Shek Munir ya kawo an yi dungushe.
Ya bada wani kissa ba.
Amma
dole mu warware wannan kissa.
Wannan shubha in ba a warware ta ba Shek Munir, ni har ga Allah barin yi magana, ina zuwa, ina zuwa.
Kafin a yi wannan, ni na tabbatar da ijtihadin da kuka Amma yanzu sai ku faɗi me ya zaunar da ku ga Annabi Muhammadu.
Abin da ya faru fa. To masha Allah, masha Allah. Na farko neman Shek Munir mu kai muka rasa.
Saboda ba za mu so mu je babu shi ba.
Mun nemi Shek Munir, muka yi ta neman Shek Munir, mu nema, kana ta tambaya ina Shek Munir, ina Shek Munir, har Shek Abul Fati yake ce karfa Shek Munir fa ya tafi rauda ne fa, karfa Shek Munir. Muna ce yanda muka zo a taron nan to mu je wa manzan Allah a tare, kar mu abin nan. Yanzu mun san in muka je raudan Annabi ma sai Annabi ya ce ina wani a cikin raudan da ya ce ina wani, sabila da ya san gaba ɗayan mu. Ina zuwa akara makalla, ina zuwa akara makalla, Akara makalla, ina zuwa, ina zuwa akara makalla, ina zuwa makalla, ina zuwa akara Ni wallahi ban san lokacin da kace za a je muka ce sai mun yi wanka ba, amma ban san Shek Nasiru ko kuma wato dama maganan wato wankan magana ne na girmamawa da kuma san mutum ya je gurin manzan Allah a hai'a mai kyau, tunani ne mai kyau.
na farkon. akara wanda kuka yi a Madina.
Amma duk da tunani ne mai kyau, Wallahi billahi azimi ban san lokacin da aka yi haka ba, sai dai idan kun yi da kai da Sheikh Abul Fatihi ilaihi ma gashi kuma suna sauraron ka ko su abin nan.
Wato akwai wani abu da ya zuwa mun yi hira da Sheikh Munir a lokacin da muka sauka a Jidda. Mun zauna, ka san muna ta kwakwazon mu tafi tun kafin rana ya fito. Sai zamto yawa mun sauka cikin dare. A motan da ta kai mu na farko ai kafila ce muka ƙi shiga. Sai muka ce muna son wanda ta ɗauke mu mu kaɗai. Sai da lokacin ita wanda za ta ɗauke mu kaɗai kuma.
Manta kisas ɗin mato gaba ɗaya.
Eh, barka ji.
Ai ba rasa ba.
Akwai dalili.
Bace ba.
Akwai dalili.
Lokacin da muka je ma waɗanda za su kawo motan da za a ɗauke muna tare da Imamu Shafi'i.
Kawo motan. Ai ni mun yi magana Imamu Shafi'i. Ka san menene? Hafila ce. Ita kuma hafila lokacin za ta ibi mutane da yawa, sai muka ce mu muna son wanda in ta ɗauke mu kai tsaye za ta je da mu.
To amma karam kalla yana da
Eh, bari yanzu zan miƙa maka. To dalilin haka, Dalilin haka da muka zo muna zaune da kai, rana yayi, sai muka ce to mu a yanzu tun da rana yayi abinda za a yi, kasan mu muka fara fitowa tun da daddare, ni da Sheikh Junaidu muka fara fitowa lokacin kayan Shalfati ya tsaya tun da daddare lokacin.
Gaskiya kun manta wannan kisa.
A lokacin sai ba mu je ba. To dalilin lokacin da rana yayi sai ni muke hira da kai, sai na ce to yanzu kana ganin da a nan da mu samu waje aida sai mu samu mu yi wanka, mu isa da kamshi, mu isa Madina da kamshi da turare da shauransu. To wannan hirar muke da kai, kace kai ka ai in an isa a yanda aka isa kawai zaka shiga. Sai ce to ni ma mu je ma gani. To ko mun je din ni na manta wannan abin.
Dan ba ne dan yi wani magana Saboda abin da nake so zan ce, a ni aka rankan lawa abin da zan faɗa a nan, ni zan yi hasmun niza'i ne.
Eh.
A bannin faɗa abin da zan faɗa aka rankan lawa, kowa yi magana. Ran da muka isa Madinan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mai da zakatanmu babban madinansa. Ni bana ban ji daɗin abin da Sheikh Munir ya tafi ya bar mu ba, amma kuma ban zarge shi ba.
Eh, ka masa uzuri.
Na masa uzuri saboda a lokacin zai iya yiwuwa an shiga wani yanayi. Dan ni lokacin da na je ina kallon Alqubatul Khadra sai in ji gabana yana fal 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 fal, da gaske ni ne na zo wajen Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To idan an duba wani barayi, abin da yasa zan iya maka uzuri ya karama kallahu, su lokacin da suka je suka shiga rauda shi da Sheikh Junaidu guduwa suka yi suka bar mu.
Su wane ne?
Kai Sheikh Muhammad Nasir da kai da Sheikh Junaidu guduwa suka yi suka bar mu, har sai da Allah tabaraka wa ta'ala ya tashi fanshewa. Na ce Allah, in wannan garin na zo shi saboda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne, yadda waɗannan suka tafi rauda ba tare da mu ba, Allah ni ma ka kai ni. Ina tawassuli da annabi. Tawakkalna na ma yayi expire a lokacin. Muna zuwa saboda na roƙi Allah, na yi tawassuli da annabi, Allah ya mun haka, aka shigar da ni, aka samu madadi. To in kun zargi Sheikh Munir da wancan, ni ina zargin ku da wannan.
To bari in ɗan yi.
A'a, a banni sai na ƙarasa.
Ai akwai ɗan wani magana da a daidai wannan gaban, ba wai dan fita daga abin da nake so na ce shine Sha Abdul Fattah, wato ka san wato shi shiga rauda zaɓi ne.
In kun A'a. Sai sa annabi ya zaɓi ba tare da ku.
Kuma ka san Wasabiquna sabiqun. Shi ma Sheikh Munir da ya je a lokacin, ka gane ko?
Ya kure mu da ya
Abinda shi Sheikh Munir yayi, kamar yadda ka faɗa, ba da a zarge shi ba. Ni zarginsa da na yi ƙwaya ɗaya ne, ni na zarge shi da ya zaga ni, sabila da a lokacin ni ban san ina usaininsa. Kawai na nemi Sheikh Munir na rasa, sai na damu na ci ina Sheikh Munir, sai ga Sheikh Munir ya ce shi ya je ga ya je rauda ya abin nan. To washi gari kuma sai annabi ya kira mu da ni da Sheikh Nasir. Lokacin kai ba a kira ka ba a lokacin, ka gane? A'a, ina zuwa, ba a kira ka ba lokacin, ka gane? An kira shi.
Ma'ida ta special ce, ni kaɗai aka yi wa ma'ida.
Ka kula wani falalan da Allah ya maka lokacin da muka zo wannan komawa.
Ba shi ya faɗa a speaker falala.
Falalan da Allah ya masa. To
Wannan falala da Allah ya mana.
Wallahi ka faɗa gashi.
Wato abin da yake burge ni, ka san menene? Wato mu yanzu wasu sun zauna su yi ta hirar labarin sun je Washington DC, sun ga alƙasar al-abyad,
Albaitul Abyad.
Albaitul Abyad a ina da ina.
White House.
Kuma gaskiya ne ya kai su hiran shi, gaskiya ne. Amma ni ba wani abin da nake jin daɗi idan na ga mun zauna muna hiran shi kamar Madina.
To in ƙara sama magana. Falalan da Allah ya baka, to barka ji, barka ji, falalan da Allah ya basa shine ranan da muka samu labarin barin Madina, sai Allah ya sa ba mu tafi ba, akan za mu je mu koma Makka duka, sai Allah zuwa mu na biyu.
Maganan bana.
Falalar Allah ya kassase sa.
Zan yi wani magana a nan akan minti ɗaya, wanda wannan magana yana da kyau mutane domin su gane yanda muke da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Karam kallahu, randa muka yi zuwan mu na ƙarshen nan, mun yi akan za mu tafi Makka, har an tafi da jakanku. Haka ne, karam kallahu, muka zo muka fitar muka tarwa Musa, na yi ta faɗa wa Sheikh Junaidu, na ce da shi suka abin nan, an gane ko? To abin da ya faru, to muka yi ta faɗa, ka gane, sai abin da ya faru shine sai ya wanda ku sha mamaki. A ba ka ce sai an tsaya a Madina ba dai, ka tsaya wanka, baka ce sai an tsaya a Madina ba. To amma saboda kar mota ta tafi ta bar mu, ashe wannan lattin da muka yi akwai wani sirri na annabi da ya riƙe mu. Wannan sirrin shine aka ramka washe gari sai mahaifina walidi ya rasu. A daren ya rasu ko a ranar ne da daddare, washe gari ne aka ramka Allah, washe gari ne sai ya rasu. Da haka abin da zai baka mamaki, aka ramka Allah, ina zuwa bayan an ce ya rasu, kawai ina tashi sai na nufi shabbakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi aka ramka Allah, ina zuwa, ka san da rana ba a barin mutane, ina ta wajen ƙofa da ake abin nan, ta wajen in ka fito ta Babul Baqi yanda ake fita, na zaga haka sai na samu askar, sai nake ce masa ina son zan yi yau zamu tafi Makka, kuma ga walidi na ya rasu, amma ina son na yi sallah a cikin rauda. Kuna jin wannan? Ina son na yi sallah a cikin rauda. Ya ce Allahu akbar, Allahu yarhamu, Allahu yaghfiru. Ka san ta ina aka banni na shiga cikin rauda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Wallahi ta kofan da mala'un gari suke shiga, ta nan wanda jikin raudan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da na zo sai suka ce mun to yanzu an kulle kofan, amma tun da yanzu za a tada sallah in tsaya yi sallah. Sai suka nema mun wani guri ni kadai jikin setin raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana hannun dama na, na tsaya na yi sallah. Bayan na yi sallah, an yi sallah an gama, kawai yayi min haka ya ce zo ka shiga. Na shiga rauda, shi askar din, na shiga rauda, na yi nafila. Bayan na yi nafila, na yi addu'o'i, na yi addu'o'i, na yi addu'o'i, na fito na zago ta gaba, na yi ziyara ta musamman. Billahi alladhi la ilaha illa, ga mutane ana musu yalla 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 yalla, amma ta jikin gaban rauda haka suna kallo na ko kala, har wannan masu irin jajayen raunan nan.
Wani masu shirk shirk.
Eh, shirk shirk ɗin nan, wallahi ba Allah ya hana, Allah ya rufe bakin su, ba abin da suka ce. Na gama munajatin da zan yi, sannan na fito. Muna fitowa aka ce ga mota ta zo. To wannan kaga dukkan wani sirri ne da Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo gaba ɗayan mu.
Ahasabuhu insha Allah.
Insha Allah.
Kanat karamatan fa innama ujriyat ala yadi.
To amma aka kalla ka bari in faɗa.
Walakin
To amma da Allah yan uwa, abinda ni nake so in faɗa, mu dai muna godiya, Allah ya saka wa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayi ta saka masa da mafificin alkhairi, khaira jazaihi.
khairan nasi Wala ya laita shiri kuma yace ma arumu li.
Wani abin da na zan rufe da shi a waje na miskul khitam, baituka ne yan kaɗan na Ahmadu Shauqi, wanda yake cewa cikin hamziyarsa: fa'iza sakhauta balagta bil judil mada. Manzo Allah in zaka yi kyauta sallallahu alaihi wasallam, kakan kai matuƙa wajen yin kyautan. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kana aikata abin da kana yin kyautan da girgije ma baya yin irinsa sallallahu alaihi wasallam. Wa iza afauta fa qadiran wa muqaddiran. In zaka yi afuwa ya Rasulullahi, kana yin afuwa ne na irin wanda yake da iko. Ka sakar maka Allah, akwai afuwan da ba a san shi. Wani zai zo ya fi ƙarfin ka, ya maka wani abu, sai ka ce to na yafe maka, sai da ka tabbatar ya fi ƙarfin ka. Wannan ba afuwa bane.
As-sabr inda sadmatul
Asabaru inda sadamatul ula, inda wata mata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mijinta ya rasu, manzo Allah ya zo yana ce mata isbiri ya matallah, isbiri ya matallah, miji ne. Annabi yana ce mata isbiri ya mata, tana cewa ilaika anni, ba kai aka baka san me aka ɗauke mun ba, baka san kaza ba. Manzo Allah sai ya tafi, sai da annabi yana yin gaba sai aka ce mata ke, manzo Allah ne fa sallallahu alaihi wasallam yake miki magana. Kawai sai ta tashi, ya rasulullahi ban san kai bane. Annabi yana juya sai ya ce mata as-sabru inda sadamatul ula. To shi manzo Allah in zai yi afuwa, afuwa ne na masu iko, lokacin da yana da ikon ya ga ya tankwasa kaya duk abin da zai maka, kamar yadda Sheikh Junaidu Dazi ya faɗa, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin garin Makka yana cewa ya ahla Makka, ma za ta zunnuna anni fa'ilun bikum ko Khairan.
Suka ce khairan.
Anta akun Akhun karimin, akun karimin wa ibnu akhin karimin, kai babba ne sallallahu alaihi wasallam, dan dan uwa babba sallallahu alaihi wasallam.
Ɗan babba, ɗan babba.
Yau ka duba abun mamaki, kafiran Makka sun yadda manzan Allah babba ne, mahaifinsa babba ne, amma wasu kuma suna kallon iyayen manzan Allah da wani irin kallo.
Kuma bai karyata su ba shi.
Yawwa, kuma bai karyata su ba sallallahu alaihi wasallam, tunda ba za a yi barna a gaban sa ya bari ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa idza rahimta fa anta ummun aw abun. Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai yi jin kai, jin kansa yafi na uwa, jin kansa yafi na uba. Hadhani fi dunya humur rahama, wai waɗannan a duniya su ne masu jin kai ko to a duniyan ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jin kansa yafi nasu. In an je lahira kuwa dama shi kan a can shi kadai ne mai jin kai, saboda yau mai firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani, li kulli imrin yawma idhin sha'anu yughnihi sallallahu alaihi wasallama. Wa idza ghadibta fa inna ma hiya ghadbatun fil haqqi la dighnun wala baghdau. Wa iza ghadibta, in manzo Allah kaga yayi fushi, fa inna ma hiya ghadbatun, fushi ne fil haqqi dan an taba Allah, amma la dighnun ba wani keta ba, wala baghda'u ba wani fushi ba sallallahu alaihi wasallam. Wa idza radita fa zaka fi mardatihi, in ko kaga annabi ya yadda to yadda ne cikin abin da Allah ya yadda da shi sallallahu alaihi wasallam. Waridal kasiri tahallumun wariya'u, wasu kuma in kaga sun yadda kawai nuna haƙurin ne amma ba haƙurin gaskiya ba, tahallumin kenan, wariya'u, wasu kuma darriya ne suke. Wa iza khatibta falil manabir hizzatun, in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai huɗu ba minbari zaka ji gaba ɗaya ko ta ina yana jijjiga yana girgiza sallallahu alaihi wasallam. Ta'arun nadiyya walil qulubi waka'u, annadiyya taron jama'an gurin gaba ɗaya za su ɗimauce sallallahu alaihi wasallam, zuciyansu kuma kowa zaka ji yana kuka kawai saboda wato ainihin murya irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yanda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake kama majami'ul qulubi. Allah ya ba mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya taimake mu.
Sheikh Munir, kun khaira akhizin.
To.
Kun khaira akhizin.
Wato saboda ittiraba din da aka yi ta samu ko Da haka ba za a so in yi ta'aliki ba, to ba zan yi ta'aliki me ya faru a Madina ba.
Ba ita ba ne.
Ba maganar nakadi ba ne, amma magana guda ɗaya tak tak, mutumin da yake Jidda ba a san yaushe zai tafi ba, ba a san yaushe zai shiga Madina ba, tun daga Jidda ya karrara in ya je Madina bai wanka. Wannan magana ya kamata ka tambaya ka samu ansa. Khitamuhu misk, na yafe muku. To Sheikh Junaid, ka cika mana da addu'a.
Fi zalika falyatanafasul mutanafisun.
Allah.
Makala sifika zai faɗi wata magana.
اللهم صل على سيدنا محمد صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا يا رب العالمين. يا رحمة الله إني خائف وجل، يا نعمة الله إني مفلس آني، وليس لي أمل ألقى الأليم به سوى محبتك العظمى وإيماني، فكن أماني من شر الحياة ومن شر الممات ومن إحراق جسماني. تحية السمد المولى ورحمته ما جنت الورق في أوراق أغصاني. عليك يا أروة الوثقى ويا سند الأوفى ومن مدحه روحي وريحاني. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
Masha
Allah ya maimaita mana.
Sheikh Munir, ka manta ne aya Imam Shafi da kansa yake